Assalamu alaikum, sunana Sarfilu Hashim Gumel, ga takaitattun labaran duniya.
Yanayin sanyi a Canada na taimakawa 'yan kwana-kwana ƙoƙarin da suke na kashe gobarar dajin da ta raba kusan mutane 90,000 da gidajensu a lardin Alberta. A Pakistan, wasu mutane huɗu kan babura sun harbe mai rajin kare 'yancin mutane Urzan Zaki ranar Asabar. Koriya ta Arewa ta tsare wasu ma'aikatan BBC ranar Juma'a a lokacin da suke harama barin ƙasar, saboda jami'ai ba su ji daɗin rahoton da wakilin BBC Robert Wingfield Hayes ya haɗa. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya zargi manyan ƙasashen duniya da ke yakar ƙungiyar ISIL a arewacin Siriya da cewar sun kasa taimakawa gwamnatinsa ta yi yaƙi a ƙasarta. Daga ƙarshe, masu jefa ƙuri'a a Philippines sun tafi rumfunan zaɓe domin zaɓar wa kansu shugaban ƙasa da kuma cike wasu muƙaman siyasa har sama da 18,000 a matakin tarayya da na ƙananan hukumomi.
Labaran duniyan kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.